أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يوم muna 14 ga watan Jimadal Ula, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 11, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa Malik. Muna cikin kitabun zakat. Za mu tashi a babi na 7, babu zakatul mira, babin da zai karantar da mu abin da ya shafi zakka na gado, cewa mutumin da ya zama yana da dukiya kuma ya rasu bai riga ya fitar da zakka ba, yaya makoman zakkan shi yake? Za a fitar ne a cikin abin da ya bari, ko kuma a'a, yanzu ya tashi a nashi ya koma na magada? Don haka shin magadan yanzu za su gabatar da zakka ne su fitar a cikin wannan dukiyan kafin a raba gado, ko kuma yaya za su yi? Shine abin da babin zai karantar da mu. Yace haddathani Yahya an Malik annahu qala inna ar-rajula idha halaka wa lam yu'addi zakata malihi inni ara an yu'khadha dhalika min sulusi malihi wa la yujazu biha sulus wa tubadda ala al-wasaya wa araha bi manzilati ad-dayn alayhi fadhalika ra'aytu an tubadda ala al-wasaya. Qala wa dhalika idha awsa biha al-mayyit. Qala fa in lam yusi bi dhalika al-mayyit ففعل ذلك أهله فذلك حسن، وإن لم يفعل ذلك أهله لم يلزمهم ذلك. قال والسنة عندنا التي لا اختلاف فيها أنه لا تجب على وارث زكاة في مال ورثه في دين ولا أرض ولا دار ولا عبد ولا وليدة حتى يحول على ثمن ما باع من ذلك أو اقتضى الحول من يوم باعه وقبضه. قال مالك السنة عندنا أنه لا تجب على وارث في مال ورثه الزكاة حتى يحول عليه الحول. Wannan hadisin Imam Malik ne da kanshi yayi wannan fatawa, yake cewa inna rajula iza halaka, lallai mutum iza halaka idan ya rasu. Wannan da muka sani halaka ɗin nan kalma ce ta larabci, suna amfani da ita a matsayin mutuwa, kayan da Ƙur'ani ma ya kawo haka akan annabi daga cikin annabawa ne daga cikin annabawan Allah. To amma mu a al'ada in an ce halaka kalma ce wadda zaka ji ta tana da wani irin nauyi. Don haka in an zo faɗa a nan sai a ce kawai kayan da dai Bahaushe al'adar shi in musulmi ne sai a ce ya rasu, in wanda ba musulmi ne a ce ya mutu. In aka ce musulmi ya mutu sai ka ji wani abin ba daɗi, ya ce ya rasu. In kuma abin ya kai ga janabin sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, mafi ƙarancin ladabi shine a ce yayi wafati. Amma malamai arifai bayan Allah suna cewa kawai yayi intiƙali sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya fi dacewa da matsayin shi. Idan mutum ya zama ya rasu walam yu'addi zakata malihi, bai riga ya ba da zakka na dukiyan shi ba, lokacin ba da zakkan yayi bai bayar ba ya rasu, ya ƙi bayarwa saboda sakaci ne ko kuwa ya jinkirta saboda wani abu ne ko wani uzuri ne ya dakatar da shi. Yace inni ara an yu'khadha zalika min thuluthi malihi. Imam Malik ya ce ina ganin za a karɓi wannan zakkan daga sulusin dukiyan shi, ma'ana kar ya zama abin da za a amsa ya wuce sulusin dukiya, domin idan kuɗi ya zama ya wuce sulusin dukiya to ba za a taɓa wa magada wannan ba, ana tsayawa a sulusi ne, domin ta iya yiwuwa ya rasu akwai basussuka.
A biya bashi, wannan dama dole ne, ana fitar da shi a cikin uwar kuɗi. Akwai wasici, shi ko wasici shi ma ana taɓa shi ne a cikin sulusi. To idan ya zama shi ma zakkan za a cire, ya ce to za a cire a cikin sulusin ne. Kenan za a yi la'akari da abin da ya bari. Idan ya zama akwai wasici akwai zakka, to duka ya mu'amala da su cikin sulusi din. Saboda yanzu magada yan suka ga dama suka ce su ba za su bayar ba, kuɗi ya zama nasu. Tunda ya kamata dama lokacin da lokaci yayi ne ya fitar da abin shi, bai fitar ba har ya jinkirta wannan abin da zai faru kuma ya faru. Yace wala yujawazu biha sulus, ba za a wuce sulusi ba, ba za a fitar a cikin abin da zai zama ya wuce 1/3 ba. Wato badda alal wasaya, ana bayyanar da wannan a gabatar da shi akan wasiyoyi da mutum yayi. Idan an tashi za a fara fitar da zakka kafin maganan wasiya. Saboda zakka haƙƙi ne na dukiya ɗin, shi kuma wajibi ne da Allah ya ɗora mashi. Na haka ya ce shi za a fara fitarwa, sannan a dawo a waigi abin da ya shafi wasiya. Kenan in ya zama zakka ya kwashe sulusin gaba ɗaya, shikenan maganar wasiya yanzu babu ita. Tunda dama wasiya yawanci abu ne da mutum ke yi don wani alkhairi da yake fatan ya samu a cikin dukiyar shi. Amma kuma wasu malamai suka ce akwai wani nau'i na wani abu da bai kamata ba a ciki, shine me yasa da ran shi da lafiyan shi bai ɗauka ya bayar ba, sai ya ce sai ya mutu a yi, tunda yanzu shi ba da buƙata, kenan ya yi ma magada short, ya ɗan taɓa musu abin da ya kamata su samu. Don haka za a gabatar da zakka ɗin, in yawa ta cinye sulusin shi kenan kawai, maganar wasiya kuma sai ya yi haƙuri. Imam Malik ya ce wa zalika idza awsa biha al-mayyit, wannan idan mamaci shine ya zama ya wasici, ya ga zai mutu, ya ce to akwai fa zakka da bai riga ya fitar ba, saboda haka a fitar, haka sai a cire a cikin sulusin. Imam Malik ya ce fa in lam yusi bi zalika al-mayyit, idan shi wanda zai mutu din bai yi wasici da cewa a fitar ba, fa fa'ala zalika ahluhu, su magadan nashi sai zuwa ga ya kamata su fitar mashi da zakka, suka fitar, ce fa zalika hasanun, wannan yana da kyau. In Allah ya sa wa'inda ya bari din magadan wa'inda suka duba Allah ne suka ga cewa bari su yi abin da ya kamata su fitar, to Imam Malik ya ce in sun fitar sun kyauta, abin da suka yi daidai ne, yana da kyau. Wa in lam yaf'al zalika ahluhu, idan magadan nashi kuma ba su fitar ba, lam yalzamhum zalika, wannan bai lizimce su ba, na ba dole ba ne, su ba haƙƙin su ba ne su fitar da zakka, haƙƙin mai kuɗi ne ya fitar da zakka. Ya mutu bai fitar ba, illa iyaka akwai malaman da suna ganin inda zai zama misali ya kamata ya fitar a cikin Muharram ne, sai Muharram ɗin ya shigo mai bayi da lafiya, to kaga wannan akwai uzuri wanda an san ba sakaci ba ne, lalura ne, ko Muharram ɗin ya zo mai a baya nan ya dawo kuma ya zo da rashin lafiya ya zo ya rasu, to wannan in akwai hukuma na musulunci za ta iya dakatar da su a cire wannan zakkan a bayar, domin haƙƙi ne na dukiya da Allah ya ɗora a kai. Imam Malik ya ce wa sunnatu indana allati la ikhtilafa fiha, yanda al'amari ke gudana a gurinmu wanda babu saɓani a kai, annahu la yajibu ala warithin zakatun, shine zakka baya wajaba akan magaji. Shi wanda ya gado ba ruwan shi da kuɗi sun zo lokacin zakka a bayar, ba abin da ya dame shi, tunda yanzu ne suka zama nashi, shikenan sai Allah ya kai mu baɗi, in suna nan wannan kamiyar nasu yana nan ya kai adadin zakka, shikenan sai su fara fitar da zakka. Fi malin warithahu, a cikin dukiyan da ya gada, abin da ya gada na kuɗi ba zai fitar mai da zakka ba.
Fi daini
Ko a bashi, ya ba da bashi, bashin ya isa a fitar mai da zakka, amma ba a bashi ba sai da ya ɗauki tsawon lokaci yanzu aka kawo mashi, shikenan shi ma ba za a ce ya zama sai ya fitar da zakka ba, tunda kuɗi bai zo hannun shi ba sai yanzu. Kuɗin shi ne ya ba wani bashi, kuma a hannun shi bayi da kuɗin da ya isa a yi zakka, wancan ɗin shi ne ya isa a yi zakka, To shi ne za su ce idan ya zama ya dawo, za a fitar da zakkan shekara ɗaya kawai. Wala ardin, haka nan abin da ya shafi wani kayayyaki na kuɗi, kayan siyarwa, wala darin ko gida, wala abdin ko bawa, wala walidatin ko baiwa. Duka wa'annan idan yana da su, yana da ƙaddarori, yana da gidaje, yana da bayi maza, yana da bayi mata, amma yana juya su ne ya siyar ya amshi kuɗi, to ba zai ba da zakkansu ba hatta ya hula ala thamani ma ba min zalika, har sai kuɗin wannan ɗin da ya siyar ya zama ya shekara. Aw tada, ko kuma ya karɓi kuɗin kenan, hatta ya hula alhaulu kenan, har sai shekara ya zagayo, ala thamani ma ba a ma kuɗin da ya siyar da wannan abin, min zalika, daga cikin wannan aw tada ko kuma ya karɓa ɗin, min yawmi ba'ahu wa qabadahu, daga ranar da ya siyar kuma ya karɓa. Ma'ana yana da gidaje, an yi rabon gado ya samu manyan gidaje, to ba za a ce ba da wani zakka na wannan ba. Amma idan yau ya gada, bayan wasu kwanaki sai ya siyar da gidajen, har yanzu ba za a ce ana jira ya ba da zakka ba. Inda ma zai gaji gidajen sai ya bar su, sai da shekara ta zagayo ya amshi kuɗin haya, kuɗin haya kuma bai isa zakka ba, ba maganar zakka a tare da shi ko da ya shekara 10 ne. Amma ranar da ya siyar, to wannan kuɗin da ya siyar da wannan gida ko wannan ƙaddarorin, to in shekara ta zagayo ma kuɗin suna nan, to shine zai fitar da zakkansu. Wa qala malikun as-sunnatu indana, yanda al'amari yake a gurinmu, annahu la tajibu ala warithin fi malin warithahu zakatu, babu wani zakka ba ta wajaba a wani dukiya wanda mutum ya gada hatta ya hula alaihi alhaulu, har sai shekara ya kewayo. Cewa ya gada ne kuma ya isa zakka har ya wuce da yawa ma, wannan duk ba a itibari da shi, sai dole kuɗi a hannun mutum dai sun zama sun shekara kawai. In kuma ƙaddara ne, sai ran da ya siyar, shi ma ko ya siyar ɗin sai kuɗin sun shekara a hannun shi. Dan musulunci yana duba ma shi ma mai dukiyan kamar yadda ana duba ma waɗanda ake so su ma a taimake su a ba su dukiyan. Sai babi na takwas, babu zakati fiddain. Hakanan shi kuma wannan babin zai karantar da mu zakka cikin abin da ya shafi bashi. Mutum ana bin shi bashi na kuɗi mai yawa kuma yana da kuɗin da ya isa zakka, ko kuma yana da kuɗi da ya isa a ba da zakkansu amma yana hannun wani ba yana hannun shi ba. Duka wannan abu ne wanda addinin musulunci ya kalla. Idan ya zama kuɗinka ne karanta ma wani bashi, kai kuma a gurinka abin da kake da shi bai isa zakka ba, shi kenan za ka ci gaba da rayuwanka. Amma wancan nashi da ka bashi bashin ya isa zakka, a ranar da ya dawo maka da shi kuɗi ya zo hannu, duk da akwai saɓani a gurin malamai, amma da yawa malamai suna tafiya akan ran da kuɗi ya zo hannu ta dama kuɗinka ne, ko musamman ma ka da tabbacin dama zai biya, to za ka ba da zakkan shekara ɗaya. Duk da wasu suna cewa ko ka amsa sai shekara ta sake zagayowa. Ce haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'ib ibn Yazid anna Uthman ibn Affan kana yaqulu: hadha shahru zakatikum, faman kana alayhi daynun falyu'addi daynahu hatta tahsula amwalukum fatu'adduna minhu az-zakat. Wannan hadisin Yahya ibn Yahya al-Laythi ya same shi daga Imamuna Malik, shi kuma daga malamin shi Ibn Shihab az-Zuhri, daga Sa'ib dan Yazid, yace Sayyidina Uthman, wanda Sa'ib din shi ma yana cikin ƙananan sahabbai, na masu ƙananan shekaru, yace lalle Sayyidina Uthman dan Affan, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na uku, Zunnuraini kenan, ya kasance yana faɗa ma mutane, ana rawaita cewa a mimbari ne yana huɗuba na juma'a yake cewa mutane: haza shahru zakatikum, wannan shine watan yin zakkanku. Wasu malamai sun rawaici ya faɗi wannan a cikin watan Rajab ne, domin watan Rajab yana cikin watanni masu alfarma, wanda wata ne da ana son ayyuka na alkhairi a cikinsu.
Shi yasa ba laifi zakkanka, misali kana ba da ita a jimada thaniya ne, ga shi ba Rajab, kana iya jinkirta kamar da shi Rajab din dan alkhairan da ke cikin Rajab. Kamar yadda kuma kana iya zakkanka kana fitarwa a Sha'ban ne, ka ji falalar Rajab, ka dawo da shi baya ka rinka bayarwa a cikin watan Rajab. Wasu kuma za ga suna fifita Ramadan saboda abubuwa shi ma da suka gani na alkhairai da ake so a yi a cikin Ramadan, musamman zamowa ana ibada na musamman, ana azumi, kuma wata ne wanda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rawaici cewa yana miƙawa fiye da iska mai kaɗawa, in ji Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Za ga wasu suna jinkirta ko kuma su ɗaga zuwa wancan wata na Ramadan. Wasu malaman kuma sukan zaɓi a kawai ba wani watan da yake da alkhairi ko ya zo mana da alkhairi kamar watan da aka haifi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka sai su zaɓi su su rinka ba da zakkansu a cikin watan da aka haifi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake akwai masu tsanantawa cewa sai watan daga watan da kuɗi ya isa zakka a irin wannan watan dole za a bayar, amma gaskiya ba sharaɗi ba ne. Almuhim dai ka fitar ka bayar kawai. Lokaci kaza ne ka tsayar da shi, lokaci tabbatacce kana fitarwa, kenan ba wani matsala, za ka ci bayar da zakkanka. Da haka ya ce wannan wata wata ne na ba da zakka. Faman kana alaihi dainu, duk wanda ya zama akwai bashi a kan shi, fal yu'addi dainahu, to ya ba da wannan, ya biya wannan bashi, hatta tahsula amwalukum, har ya zama saura zalla dukiyanku ne a hannunku. Domin in zama akwai basuka, haka ba za a tantance kuɗinka ya isa zakka ko bai isa zakka ba. In kuma ka tashi ba da zakka, za ka shiga abin da ba naka ba kenan a ciki kila. Kuma addini yana son mutane da alkhairi, baya so ya matsa ma a kuntata ma kowa, liyun fi zu sa'atin min sa'atihi ne. Don haka tun daga abin da aka ce ka fitar, to kafin zakka din ka cire haƙoƙin wasu na ba su suka ka ba su, domin bashi ba kuɗin ka ba ne. Abin da ya saura sai ka lissafa ka ga abin da za a fitar zakka. Domin inda za ka fitar a gaba ɗaya ɗin ba kai la'akari da ana bin ka bashi ba, kila abin da za ka bayar ya nunku ko ya kusa nunkuwa. Kamar ya zama ka cire bashi ka biya, ka sauƙaƙa ma kanka kai ma. Wa haddathani aw fa tu'adduna minhu zakka, sai ku ba da zakka abin da ya saura. Wa haddathani an Malik an Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani anna Umar ibn Abd al-Aziz kataba fi malin qabadahu ba'd al-wulat zulman ya'muru bi raddihi ila ahlihi wa yu'khadhu zakatahu lima mada min as-sinin ثم أقب بعد ذلك بكتاب ألا يؤخذ منه إلا زكاة واحدة فإنه كان دمارا. Wannan hadisi Imam Malik ya samu daga Ayyub, Allah ya ƙara masa yarda, cewa Umar ɗan Abdul Aziz, ɗaya daga cikin halifofi wanda suna ce mai ma na biyar ɗin halifofi shiryayyu kawai, domin wasu in suna magana halifofi za su ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sai su ce kawai Umar ibn Abdul Aziz, saboda irin yadda mutane suka ji daɗi lokacin jagorancin shi, duk da ya amsa mulki a wani irin yanayi mai wahala, ana abubuwa marasa daɗi na son rai, na zalunci da ƙarfa-ƙarfa. To amma cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da Allah ya bashi, ya amfani da dama ya saita abubuwa ya gyara su kawai. Shi wannan Umar ɗan Abdulaziz ɗin kataba fi malin qabadahu ba'd al-wulad zulman, ya rubuta wasiƙa ya bayar a kaima jagorori na mutane, tunda shi shugaban ƙasa ne na musulunci gabaki ɗaya. To akwai wanda shi ke kula da wannan ƙasa, wannan shi ke kula da wannan ƙasa, wannan duk dai suna ƙarƙashin khalifa ne, amirul mu'minin. Don haka ya rubuta a aika musu dangane da dukiya wanda shugabannin baya suka karɓa zulman da zalunci, ya amuru bi raddihi ila ahlihi, yana umarni da a mai da shi ma masu shi. Abin da ya fara yi kuma bayan ya hau halifanci shine shi karan kanshi akwai dukiya da aka yi ta ba su lokacin Walid, yana ta tarawa yana ta ijewa. Don haka yana zama khalifa duka dukiyan ya ɗauka kawai aka mayar da shi ma baitul mali. Akwai kuma gonaki ko filaye wa'inda an amsa ne a hannun wasu zulman, ya mayar wa masu abin da abinsu. Ta kai ma hatta zobe da yake da shi radiyallahu anhu, wanda zoben nan bashi aka yi, amma sai da ya cire Aikin zoben wanda an yi da dinare ne, aka cire, aka rabu da shi, aka miƙa ma talakawa. Don haka sai da ya fara kakkaɓe duk wani abu da ke da alaƙa da wani wanda yake jikin shi, hatta iyalin shi, wasu abubuwa da ta mallaka masu yawa, domin ana cewa Umar ibn Abdulaziz din ya auri mace wanda a zamanin ana faɗin mata mata kyawawa, to tana sahun farko. To kuma ta samu ta goma shi a cikin family din na yin mata hidima da abubuwa na dinarai da sauransu. Don haka duk ya kakkaɓe. Daga nan kuma sai ya aika ma shugabanni cewa duk wani wanda aka amsan mai wani abu, sawa'un dabbobi ne, a'a gonaki ne, a'a wasu dukiya ne, kawai ka zo ka sanar. Akwai wanda an sani, akwai wanda ba sani ba, su zo su sanar. Kawai ya umarni duk a mayar musu da kayayyakinsu. Wa yu'khadhu zakatahu, sannan ya ce idan an amsa din kuma za a mayar wa mutum da kayan shi, to a amshi zakka a cikin wannan dukiyar in ya isa yi zakka, limama damina sinina, na duk shekarun da suka wuce. An amsan ma dinarai wanda sun isa zakka tsawon shekara 5, shekara 10 ba sa hannunka, yanzu sun dawo, to sai a cire zakkan shekara 5, in shekara 10 ne zakkan shekara 10. Haka kuma in an yi haka zai zama an taɓa dukiyar mutum da yawa, wanda wannan fahimta kuma wasu magabata akan shi suka tafi. Thumma Aqaba ba'da zalika bi kitabin, daga baya sai sa kuma aka rubuta wani takarda ya bi bayan wancan wasiƙan da wata wasiƙa daban, cewa Allah yu'khadha minhu illa zakatun wahida, a'a kar a amshi zakka sai na shekara ɗaya kawai, tunda ai wancan adadin shekarun da ta yi ba a hannunka ta yi ba, tana hannun wani, kuma ba ma kada tabbas maganan dawowa dama ka riga ka yi ginin abu, ba ka da tunani a kai, ka san ya tashi a naka, hukuma ne ta amsa ta ƙwace, ya zama nata. In dabbobi ne su ma dabbobin suna can na hukuma ne, in dabinai ne ita ke amfana da su, su kayayyakin gonan da sauransu, kai ba shi a hannunka. Don haka in aka ce sai ka ba da zakka na wa'innan shekarun, to zai zama an ɗiban ma abubuwa da yawa, wani sai ya zama an kwashe dukiya da yawa a tare da shi. Akwai wanda nasu ya yi tsawon lokaci a hannun masu mulki ne, haka ya aika cewa kar a bayar sai na shekara ɗaya kawai. Fa innahu kana dimaran, domin ai dukiyan ya zama ba yana gurin mutum ba ne, baya tare da kai, yana can ne a hannun wasu, baya gurin ka. To tunda ko baya gurin ka, maganar zakka na wannan ba shi akan ka. Na iyaka yanzu kawai za a amshi zakkan shekara ɗaya, duk da yake akwai wasu abubuwa da malamai suka kalla su kuma da wasu la'akari da wasu fatawoyi na Sayyidina Abdullahi dan Abbas sun ɗora akan kawai za a amsa na shekaru din. Amma dai magana mafi rinjaye shine abin da ya faɗa ɗin nan a baya, cewa na shekara ɗaya ne kawai za a amsa, domin wancan lokutan an zalunci mutane zalunci, an amshi haƙoƙin mutane matuƙar amsa. Da haka sai ya amfani da daman shi a matsayin shi na shugaba, aka mayar wa mutane da dukiyoyinsu, kuma aka amshi zakka a ciki, aka mayar wa masu kaya da kayansu. وحدثني عن مالك عن يزيد بن خصيفة أنه سأل سليمان بن يسار عن رجل له مال وعليه دين مثله عليه زكاة فقال لا. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi daga Yazid dan Husaifa cewa ya tambayi Sulaiman dan Yasar, shi Yazid din kenan, an rajulin lahu mal, dangane da mutumin da ya zama yana da dukiya, wa alaihi daynun, sannan kuma akwai bashi a kan shi, mithluhu, daidai yawan dukiyar nashi yawan bashi, kamar da yanzu yanda ake mu'amala na bankin nan, kawai mutum ya ji yanayi na rayuwa ta sa shi a gaba sai ya je banki ya yi bashin kuɗi wai zai juya. To idan ya zama wannan kuɗin da yake juyawa kuɗaɗe ne masu yawa, to amma kuma akwai bashi a kan shi wanda bashin in za a biya zai kwashe dukiyan, a alaihi zakat, shin yanzu akwai zakka a kan shi, dole sai ya ba da zakka? Domin in ka koma ka kalli kuɗin a hakika za a gama kuɗin ba nashi ba ne kawai, kuɗin wasu ne. Shine ba ƙala ya ce a'a, wannan babu zakka a kan shi, domin abin da ke hannun ba nashi ba ne, Na wasu ne kawai, iyaka nashi yana juyawa, yana ɗan samun abin da yake samu, shi ma yana amfana da shi. Da haka addinin Musulunci kuma ba addini ne da zai sake sa shi cikin damuwa ba. Ga damuwan bashi, ga damuwan kuma a ce a cire wani a ba wasu, wanda shi ma ɗin da za a cire a bashi yana buƙata, tunda abin da ke hannun nashi ba nashi ba ne. Qala Malikun: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا في الدين أن صاحبه لا يزكيه حتى يقبضه، وإن أقام عند الذي هو عليه سنين ذوات عدد ثم قبضه صاحبه لم تجب عليه إلا زكاة واحدة، فإن قبض منه شيئا لا تجب فيه الزكاة، فإنه إن كان له مال سوى الذي قبض تجب فيه الزكاة، فإنه يزكي مع ما قبض من دينه ذلك. قال: وإن لم يكن له ناد غير الذي اقتدى من دينه، وكان الذي اقتدى من دينه لا تجب فيه الزكاة، فلا زكاة عليه فيه، ولكن ليحفظ عدد ما اقتدى، فإن اقتدى بعد ذلك عدد ما تتم به الزكاة مع ما قبض قبل ذلك فعليه فيه الزكاة. قال: فإن كان قد استهلك ما اقتدى أولا أو لم يستهلكه فالزكاة واجبة عليه مع ما اقتدى من دينه. فإذا بلغ ما اقتدى 20 دينارا عينا أو 200 درهم فعليه فيه الزكاة، ثم ما اقتدى بعد ذلك من قليل أو كثير فعليه الزكاة بحسب ذلك. Imam Malik ya ce yanda al'amari yake a gurinmu, ma'ana mu mutanen Madina kenan, abin da muke gudana na samu magabata akai wanda babu saɓani dangane da abin da ya shafi bashi, anna sahibahu la yuzakkihi hatta yaqbidahu. Lalle mai bashi to ba za a ce ba da zakkan bashi da yana bin wani ko yana bin wasu kuɗin na gurinsu, ko yanzu a ce shi zai cire zakka a aljihun shi ya bayar saboda zai amshi wancan ba. Ya ce ba za a yi haka ba hatta yaqbidahu, har sai ya karɓi wancan din ya zo hannun shi. Wa ina aqama inda alladhi huwa alaihi sinina zawati adad, ko da ko kuɗin nashi yana gurin wa'inda ya ba bashi sun daɗe a can na shekaru masu yawa, thumma qabadahu sahibu, daga baya ne kuɗin sai ya ansa, lam tajib alaihi illa zakatun wahidatun, ba abin da ya zaba kan shi sai zakan shekara ɗaya kawai. Yanzu ya amsa, sai ya lissafi nawa ne za a fitar zakka, sai ya ba da zakkan shi na shekara ɗaya, ba za a ce ya ba da na wancan shekarun ba. Ya ce fa in qabada minhu shay'an, idan ya zama ko a kuɗin da yake bi bashi sai ba a bashi a dunkule ba, sai ya karɓi wani yanki daga ciki, la tajibu fihi zakat, wanda abin da ya amsan bai kai adadin da zakka ya wajaba a kai ba. Fa innahu in kana lahu malun siwa alladhi qubida, idan ya zama yana da wani dukiya banda dukiyan da aka amsa yanzu din, dama akwai wani tsaba na kuɗi a hannun shi, sai ya zama kuma ya amso wancan yanzu ya haɗa da na hannun shi, ko kuma a'a, na hannun shi dama ya isa zakka, ta jibu fihi az-zakatu, na hannun shi ya isa zakka, sai kuma ya amso wancan yanzu ya haɗa da wannan. Ko da ma na hannun nashin bai isa ba, amma da ya amso wancan yanzu in ka haɗa da na hannun shi ya zama ya isa zakka. Fa innahu, lalle wannan din, yuzakki ma'a ma qabada, zai yi zakkan wannan din tare da abin da ya karɓa, min dainihi zalika, na wannan bashin nashi da ake bin shi. Imam Malik ya ce wa in lam yakun lahu nadun ghayru alladhi qada, in ya zama shi wannan mutumin lam yakun lahu nadun, babu tsabar kuɗin a hannun shi, ghayru alladhi qada min dainihi, in banda abin da ya amsa na wannan bashin shine kaɗai yanzu a hannun shi. Wa kana alladhi iqtada min dainihi la tajibu fihi zakat, amma abin da ya amsa din zakka bai wajaba a ciki ba. Yace fala zakata alaihi fihi, wannan zakka ba ta zama dole akan shi ba dangane da wannan kuɗin da yanzu ne ya amsa. Walakin liyafaz arada maqtada, sai dai ya kiyaye yawan abin da ya amsa din. Fa in iktada ba'da zalika arada ma tatimmu bihi zakat, in daga baya kuma ya amshi abin da yawan shi ya isa a hada da wancan da ya amsa din a baya ya kai adadin zakka, Ma'a ma qabada, tare da abin da ya amsa a baya, qabla zalika, kafin wannan lokacin da ya sake amsan wani, to fa alaihi fihi zakat, yanzu zai ba da zakka. Da ba komai a hannun shi, yana bin bashin dinare ne misali ka ce 100, sai yanzu aka bashi dinare 10, shi kuma bai da wani kuɗi dama da ya wuce dinare 10 da ya amsa, yanzu ya kashe abin shi. Bayan wani lokaci sai aka sake bashi dinare 10, to da wancan 10 da wannan 10 in ya haɗa ya isa zakka. Haka yanzu kawai duk da wancan ya amsa ya cinye ko ya sa su a wasu harkokin, to amma zai lissafa wancan 10 da wannan 10, ko wancan 5 ɗin da wannan 15 ɗin, ko wancan 2 da wannan 18 ɗin, sai ya haɗa a cikin wanda ya amsa yanzu, sai ya kaddara wancan yana hannun shi kawai, sai ya fitar da zakan ya bayar. Yace fa in kana qad istalafa maqtada awwalan, idan ya zama abin da ya fara amsa din ya riga dama ya kashe, aw lam yastalifu, ko ma bai kashe ba, yana nan dai a ije, fa zakatu wajibatun alaihi, zakka dai dole ne akan shi. Ba zai ce ai yanayi ne yasa na amshi wancan, kuma abin da na amsa ai dinare 3 ne kawai, dinare 3 ba a maganar su, na riga na kashe tun a wancan lokacin. Ko da ma kaddara ya amsa pieces ne, kuɗi dai ga sunan dinare 100 ne, ya amshi 3 buƙata ya kashe, ya koma ya amso 5 buƙata ta sa ya kashe, wata rana ya zo ya amshi 7 buƙata. To ranar da ya amso ya ga ya cika dai 20 ɗin nan, to a ranar sai ya ƙirga kuma nawa ne wajibin shi na zakka a cikin 20 da yanzu ya zo hannun shi. Ba zai tsaya jiran ai sai na gama amsa kuma in lissafa in biya ba. A wannan adadin ya zo hannun yanzu ya isa zakka, shi kenan a cikin shi ka cire haƙƙin Allah kawai ka bayar. Ma a maktada min dainihi, tare da abin da ya amsa na bashin nashi. Fa iza balaga maqtada 20 dinaran ainan, idan abin da ya amsa din ya zama ya kai dinare 20 tsaba, ya kai dinare 20, aw mi'atai dirhamin, ko kuma ya kai dirhami 200, fa alaihi fihi zakat, zakka ya wajaba akan shi. Thumma maqtada ba'da zalika, sanan da abin da ya karɓa bayan wannan min qalilin aw kathir, kaɗan ne ko me yawa, fa alaihi zakatu bi hasabi zalika, yanzu zakka ya wajaba akan shi gwargwadon abin da ya zo hannu din. Da misali dinarai ne ko kuma a dirhami ne 1000 ya bayar, yanzu an ba shi dirhami 50, an zo an sake ba shi misali 20, an ba shi kaza, har ya zama ya kai dirhami 200. Yanzu da ya zama ya adadin da ya amsa ya kai 200, duk da yake wasu ya riga ya cinye na baya da ya amsa, to zai fitar da zakka a ciki ya bayar. To daga wannan gaban ba zai sake jira kuma duk abin da zan sake amsa sai ya kai dirhami 200 ba. Ko kuma a dinare ne, tunda ya fitar da na 20 ɗin nan, ba zai sake cewa kuma ai sai yanzu abin da na amsa sai na sake amsa in ta amsa har ya kai 20 ba. A in uku ya amsa sai lissafin nawa ne ya kamata a fitar ma ukun nan zakka, zai fitar. Uku bai isa zakka ba, amma tun da dama za a yi lissafi da abin da ke baya ne za a ɗora akan kuɗin shi, to zai ƙirga wannan in za a fitar da zakkan shi nawa ne kawai, shi kenan sai ya kasa ukun nan 40, shi ma ya ɗauki abin da zai bayar ya bayar a matsayin haƙƙin Allah. Qala malikun wa dalilu ala ad-dayn, haka ne ko?
يجيب أوامر.
Yaghibu awaman thumma يقتدى فلا يكون فيه إلا زكاة واحدة. أن العروض تكون عند الرجل للتجارة أعواما ثم يبيعها فليس عليه في أثمانها إلا زكاة واحدة، وذلك أنه ليس على صاحب الدين أو العروض أن يخرج زكاة ذلك الدين أو العروض من مال سواه، وإنما يخرج زكاة كل شيء منه، ولا يخرج الزكاة من شيء عن شيء غيره. Wannan hadisin Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, shine ya faɗa. Da haka maganar shi kenan, fatawa ne yayi. Yace dalilin da ya sa idan bashi ya zama baya hannun mutum na shekaru masu yawa, thumma yuqtada fala yakunu, sannan daga baya sai aka biya shi kuma ya amsa, ba abin da zai bayar na zakka illa zakatun wahida, sai zakkan shekara ɗaya kawai. Dalili shine annal uruda takunu inda rajuli, kayayyaki, kaddarori, abubuwa na siyarwa sukan zama a gurin mutum yana da su, ya sai wani kaddara zai siyar, Ya siya ne littijarati, don kasuwanci, a awaman, tsawon shekaru suna hannun shi. Tun mai yabi'uha, daga baya kuma sannan sai ya siyar. Da yana ije da su, bayan tsawon lokaci sai ya siyar. Falaysa alaihi fi athmaniha illa zakatun wahida, yanzu ba abin da ya wajaba kan shi sai zakka na shekara ɗaya kawai. Wa zalika, abin da yasa haka kuwa, annahu laysa ala sahibi daini aw li'ud, wanda ya zama akwai bashi, yana da bashi ko kuma yana da wasu kaddarori, ba abin da ke kanshi, bai zama dole a kanshi an yukhrijar zakata zalika daini, ya ba da zakka ya fitar na wannan bashin ko kuma wannan kaddarorin ba, min malin siwahu, bai halasta ya fitar ya bayar a wani dukiya wanda ba shi ba. Wa inna ma yukhriju zakata kulli shay'in minhu, zai fitar da zakkan komai daga cikin shi ne. Yana da wani kaddara, misali yana da kuɗin da ya isa zakka, sai kuma ya sai wani kaddara wanda kaddaran nan shi ma dukiya ne mai yawa, yana ije. Ba za a ce yanzu shekara ta zagayo zai ba da zakka sai ya lissafa da kuɗin wancan kaddaran da yake ijiye ba. A'a, yanzu kuɗin shi da ke hannun shi kawai nawa ne, kaza ne, shi ke ya fitar mai da zakka. Shi kuma wancan kaddaran komin tsadan shi, ran da ya siyar sai ya fitar mai da zakkan shi, don ba za a ce a haɗa da zakkan wancan a fitar a wannan ba. Domin addini na kallon yadda za a samu daidaito cikin al'amari. Ta yiwu wancan kuɗin abin da yake tsammanin zai sama, ƙila ya ijiye yana tsammanin wancan abin fa in na tashi zan siyar miliyan 100 ne. To ta yiwu kuma ya zo siyarwa ya zama abu ya lalace, an samu karyewan kasuwa, ƙila ya siyar miliyan 50, ta yiwu ma ya rasa abin gaba ɗaya. Ta yiwu kuma yana sa ran miliyan 100 ne, a samu wani nasarar da zai siyar miliyan 300 ma. To duka wannan ana dubawa a cikin lissafi, don haka ba za a ce fitar da zakkan wancan a wannan abin da ke hannun shi ba. Wala yukhriju zakata min shay'in an shay'in ghairi, ba zai fitar da zakkan wani abu ba daga wani abu wanda ba wannan din ba. Kana da masara, ba za ka ce bari fitar da zakkan gero a ciki ba. Gero daban, masara daban. Masara ya isa zakka, ka fitar mai da zakkan shi a cikin shi. Gero ya isa zakka, ka fitar mai da zakkan shi a cikin shi. Ba za ka ce ai tunda na fi buƙatuwa zuwa ga wannan bari in fitar da shi a wancan ba, ko kuma wanda zan ba sun fi buƙatan wannan, don haka bari in ba su wannan din wancan in ije ba. A wannan ba ruwanka, haƙƙin ba naka ba ne, na Ubangijinka ne, sai kai mashi yanda ya ce kawai. Qala malikun: al'amru indana fi ar-rajul yakunu alayhi daynun wa indahu al-urud ma fihi wafa lima alayhi min ad-dayn, wa yakunu indahu min an-nad siwa dhalik ma tajibu fihi zakat, fa innahu
يزكي ما بيده.
من مال تجب فيه الزكاة، وإن لم يكن عنده من العروض والنفط إلا وفاء دينه فلا زكاة عليه حتى يكون عنده من الناض فضل عن دينه ما تجب فيه الزكاة، فعليه أن يزكيه. أنا fatawan kuma Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce har yanzu yadda al'amari yake a gurin mu mutanen Madina dangane da mutumin da ya zama akwai bashi a kan shi, sannan wa indahu min al-urud ma fihi wafa, kuma yana da wasu kaddarori, kayan kuɗi wanda zai iya biyan mai bashi din can, lima alaihi min ad-dayn, zai biya mai abin da ke kan shi na bashi, kuma ga tsaban kuɗi a hannun shi. Wa yakunu indahu min al-madi, kuma a gurin shi akwai tsaba na kuɗi, siwa zalika, banda wancan kaddarar, ma tajibu fihi zakat, wanda zakka ya wajaba a cikin wannan kuɗin, fa innahu yuzakki ma bi yadihi, zai ba da zakan abin da ke hannun shi, min nadin, na wannan tsabar kuɗin da yake da shi yanzu, tajibu fihi zakka, wanda zakka ta wajaba a ciki. Wa in lam yakun indahu min al-urud, in ya zama ko bai da wani kaddara, kayan kuɗi, wannan kuma bai da tsaban kuɗi, illa wafa'u dainihi, sai abin da za a biya bashin kawai, da kaddaran da tsaban kuɗin daidai yake da bashin da ake bin shi. Don haka fala zakata alaihi, wannan ba zakka akan shi, hatta ya kuna indahu min al-madi, sai ya zama yana da tsaban kuɗi wanda yake fadlun an dainihi, zai ragu dangane da in an biya bashin nashi, mata jin fihi zakat, wanda abin da ya ragu zakka ta wajaba akan shi, to fa alaihi an yuzakkiyahu, wannan ya zama dole sai ya ba da zakkan wannan din. Duk wannan da yana nuna mana muhimmantawan musulunci ne da tsabar rayuwar ɗan adam. Musulmi rayuwar shi ba rayuwa ne na yanda yake so ba, yanda Allah ke so haka zai yi. Kuma kowane abu musulunci ya kalli shi, ya kalli amfaninka da amfanin ƴan uwanka abokan rayuwa. Ba rintsa kai aka kai kawai aka muhimmanta ba, Bai zama kuma su kaɗai aka muhimmanta ba, kowanne an kalle shi an yi balancing yadda zai zama kowa ya amfana, kowa ya ci gajiyan kowa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. An yi mana karatu mai yawa cikin abin da ya shafi zakka ɗin nan na a wasu awarid guda biyu wanda Imamu Malik ya buɗe musu babi zakkan gado. Wannan na nuna maka muhimmancin zakka. Kaga har mutum ya rasu ma ya koma ga Allah, amma ana so a tuntuɓi lamarin zakka, saboda zakka tahara ce ko tsarki ne ga shi mai dukiya har ma da ita dukiyan kanta. Amma kaga sauƙi irin na addinin musulunci, irin yadda aka karanta mana yanzu ɗin nan, bayan mamaci ya rasu bai fidda zakka ba, dukiyan da ya isa zakka kuma shekara ya kewayo masa, sai aka ce a cire zakkan nan cikin abin da bai wuce 1/3 ba. Kuma alhamdulillahi dama abin da za a fidda na zakkan ko ma ya dukiyan yake, ai ba ma zai kai 1/3 ba, tunda in dukiya ne dai 1/40 ne ko? To kaga 1/3 cikin dukiyan, kaga 1/40 ma sai ya bar raguwa. To kaga mene wahala a ciki? In kayan noma ne 1/10 ne, to kaga 1/3 cikin kayan noma in an cire 1/10 za a bar saura ma. To mene na damuwa? In dabbobi ne ma dai haka ne, za ga gaba ɗaya babu wani wahala, don an cire wannan ƙiman da za a fidda ba zai taɓa dukiya da komi ba. Illa iyaka kamar da muka ji, mamaci ya rasu, dukiya ya koma hannun magada. Wasu na iya ganin cewa dukiya fa yanzu nasu ne, bai kamata a yi musu wani interfering cikin dukiyansu ba. To ya kamata su sani zakka haƙƙi ne na dukiya, kuma haƙƙin ya faɗa ma dukiyar ne tun kafin mahaifin ya rasu. Ya kamata su san wannan. Asalan ma 'ya'ya na ƙwarai ya kamata su rinƙa bibiyan mahaifinsu cikin duk abin da ya shafi haƙƙin Allah. Ba ma sai ya mutu ba, ba sai ya rasu ba, ya kamata a ce sun san lokacin zakkansa. In lokacin zakkan ya yi, shi yasa daga cikin hikimar musulunci zakka da yake wajibi ne publicly ake so a yi. Duk ibadan da yake wajibi ba a yin shi a ɓoye, ba a yin shi a ɓoye. Zakka ba a yin shi a ɓoye, a bayyane ake. Yana da kyau ma a san ranar fidda zakkanka, mutane ma za su yi maka shaida. To balle 'ya'ya, ya kamata 'ya'ya suna sanar da yaushe ne ma lokacin zakkan babansu. In lokacin ya yi, ko da bai da lafiya, yadda suke jibintar lamuransu cikin wasu abubuwa, to wannan.